Magana dangane da zunubai. Malam Bashir Lawal Zaria hafizahullahu ta'ala, wanda yau muna safiya ce ta ranar Alhamis, 6 ga watan Jumada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 shekara ta 2025, a wannan masallaci mai albarka na Sara binta Abdullah da ke garin Babban Saura cikin garin Kaduna, tarayyar Najeriya, wanda kuma wannan shine darasinmu na takwas a cikin littafin, kuma insha Allahu ta'ala shine darasi na ƙarshe da za mu kammala wannan daura da shi insha Allah. Malik al-hadith rabi wa thalathun, hadisin mu na 40 na afwan 34, an karɓo shi ne an Abdullahi bin Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yadda ga Abdullahi dan Umar da mahaifinsa Sayyidina Umar. Qala, Abdullahi bin Umar ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man khala'a yadan fi ta'atin, duk wanda khala'a ya fita daga yi ma shugaba biyayya, wanda ya zame ya cire kansa daga biyayya ga shugabancin musulunci, laqiya Allah yawmal qiyama, zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alƙiyama, wala hujjata lahu, alhalin bai da hujjan kare kansa daga shiga azaban Allah. Mun ji ɗaya. Wa man mata, hakanan duk mutumin da mutuwa ta riske shi, wa laysa fi unuqihi bai'atun, a wuyansa babu wata bai'a, alƙawari na biyayya. Mun faɗi bai'a a kuntuna a baya ko maganar mubaya'a. Duk wanda ya mutu babu wata mubaya'a na addini a wuyansa ga wani shugabanci na addini, mata mai tatan jahiliya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya. To a nan tun kan mu shiga a fiqhul hadith, zan so mu tambayi junanmu game da tsarin biyayyarmu na shugabancin addini a ƙasar nan, musamman irin surutanmu da muke yi a lokacin ganin wata na azumin Ramadan. Kowa ya fahimci abin da nake nufi ko? Za a ce mai alfarma, kaji mai alfarma ba kaskantacce ba, mai alfarma sarkin musulmi ba sarkin kafirai ba, ya sanar da ganin wata. Sai wani ya ce me ba za mu yi ba bayan mun ga wata da girmanta ta fito. To kaga wanda ya san addini da karatu zai ma kallon jahili baki, saboda na farko Allah ta'ala ya ce a yi musu biyayya, kuma shi bai nuna wani abu na kafirci a fili a ƙarara da zaka ce ba za ka yi masa biyayya ba. Kuma duk mai hankali ya san yi masa biyayya ya fi zama maslahan al'ummar musulmi a ƙasar nan fiye da saba mishi, saboda kana saba mishin ka ware, na farko ka sani ko ka yadda ko baka yadda ba, ka buɗe makafarai kofan cin mutuncin addini. Na biyu, ka ba da daman da ai mana ɗauki ɗaiɗai, don duk da aka tunkare mu da wani abu kai baka ƙarƙashin shi, shi ma ya kama hannunsa wallahi sai ka gane barna ba gabas take ba. Shiru kawai in yayi akan wani abu, wallahi sai ka rasa inda zaka sa kanka, kuma ba mu iya tsaya maka. An fahimci wannan? Sannan kuma gashi mun karanta fasikanci ne zagin musulmi, kuma ka zage shi. Sai abu da zai nuna jahilci na biyu shine wai ai mun ga wata ta fito da girmanta. To ai ba da girma ake ganewa ba, akrama kalla. Ka karanta hadisin Imamu Muslim, baka san ma hadisin Annabi ba shi, ashe baka fahimci addini ba. Saboda haka zagin shugabanni na addini ba daidai bane, bal ma ka zagi shugaban addinin wasu wanda zai ja a zagi naka shi ma ba daidai ba, ballantana kai ka zagi naka. Sannan abu na uku, abin da ba mu sani ba, halin da shugabanninmu suke ciki, jagororinmu, musamman mai alfarma sarkin musulmi, tunda shine kololuwa a cikinmu. Wallahi malam, ka san irin ƙalubalen da suke kai suke tare maka. Kai da za a bar mu da wannan ƙalubalen, na rantse da Allah ba wannan maganan ake ba, ba wannan maganan ake ba. Kila mun zama bayi ma a ƙasan, amma kai baka sani ba, tunda baka san me shugabanci ba, baka san me girma ba, baka san irin fitinar da ake tare maka ba, kuma sai ka zo kai ke ƙara tada tarzoma, kake tada ƙayan baya.
Duk da wasu suna fakewa da fatoyin wasu malamai da suke fitowa fili ƙarara su kishiyance su da sauransu. Wannan kuma ba zai sa mu aje hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da muka aminta da shi saboda wani malami ya saba ma abin da mun san haka hadisi ya ce ba. Sai mu roƙa ma malaman mu gafara, sai mu bi abin da annabin Allah ya ce, tunda gaskiya ne, ga hadisi kuma ya inganta. Jama'a, ina fata mun fahimta. Allah ka ƙara ma shugabanninmu daraja da albarka, ka sa su zama nagari, mafiya alkhairin mutane a cikinmu, saboda da gyaruwansu ne gyaruwan al'umma yake, da lalacewansu ne lalacewan al'umma yake. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya a cikin abin da bai saba maka ba. Ba'du gharibul hadith, dai kun kalmomin da suka zo a hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man khala'a yadan, ai man khala'a shine man kharaja min ta'ati sultanihi kenan, duk wanda ya fice daga shugabancin wato wanda yake jagorantansa. Wannan fa in ka shigo har gida zaka tadda har a masallaci haka muke. Ko wane ne shugaban mu a masallaci? Eh, liman. To amma a zahiri shine shugaban a galibin wurare? Ba shi ba ne. Ina zai ce jama'a kai, ana fa iya zuwa tsaye da a tada iqama, liman yana shigowa sai ga wani abu na maslaha, sai ce jama'a su jira sai nan da minti 10 za a tsaye da sallah, sai ya koma. Yana kuna dariya? Ina ga idan limamin yana da capacity shine sai a watse a daina zuwa. In ko bai da capacity zai ji zagi ta uwa ta uba, musamman idan ciyaman wani retired soja ne da ya tara kuɗi ya dawo yana mulki a masallaci. Ka san wani sai je NNPC ya tara daloli da nerori, ko ya aikin soja ya tara naira, sai in ya gama kuma sai giyan mulkin shi ya dawo masallaci. To nan ne ba ko lokacin sallah shi zai sa, saboda shi ke sa mai a janareto, shi ke siyan janareto, shi haka bokol, shi ya sa carpet, shi yake biyan ladan da liman. Saboda haka su hoto ne, shi ne injin ɗin. Wannan ba daidai ba ne. Me yasa idan aka mutu alhaji baka shiga gaba kai magawan sallah? Kuma mutuwa ai wurin Allah za a, kuma sallah ai fadar Allah ce, ko wa annal masajida lillah ma wala ta. To kuma liman ne a gaba a nan, ya nuna cewa shi ne gaba da kowa. Ko ba za ka taba ganin limami, in dai limami ne, face sai yana da wasu qualities ɗin da sauran mutane ba su da shi. Ku duba da kyau za ka gani, ko haƙuri, ko ilimi, ko juriya, ko iya gudanar da jama'a. Shi yasa sai an rinka haƙuri, sai an rinka haƙuri. Hatta a limancin namu ba wanda zai taɓa zama 100% cikakke. Dole wani abin mutum zai daidai, wani abin zai kuskure. Musamman harkar masallaci, za ka ga masu haƙuri ke iya shi. Ka kalli ladanci ka gani malam, wani ko miliyan za ka bashi ba zai iya tsaya awa 24, bayan awa kaza ya dawo. Ina ai wani yanda ka san mazirari wurin yawo. Amma din da ka je shi ladani yana ne yana jira ya tsare ma lahiran ka ta kyau. So da haka wannan yana buƙatan gyara ƙwarai da gaske, kuma sai mun rinka haƙuri da junanmu, sai mun rinka haƙuri. Dan limami na duk su kurakurai, dama ba ce ba mala'ika aka aiko mana ba, mutum ne irinmu, zai iya yin kuskure. Inda ya gaza a sa wanda bai gaza ba a wurin. Masallaci kam dama ya fi ƙarfin mutum ɗaya, inda masallacin ne na gaske. Wani limanci zai yi, wani darasi zai sa, wani kuɗin shi zai sa, wani kaza zai sa, wani kowa da abin da zai yi. Darasin ma wane ya sa rana ɗaya, wance ya sa ɗaya, wannan littafin fiƙihu, wancan kaza, wannan bai iya fiƙihu ba, wane shi na hau ya iya, ya zo a yi ta yi. Kowa dai zai ba musuluncin nan gudunmuwa. Shine fatan duk wani musulmi na gari, shine fatan duk wani musulmi na gari. So dan Allah mu rinka haƙuri da junanmu, mu rinka buɗe zukatanmu, kuma mu yadda da alkhairan da ke junanmu. Yana daga cikin jarabawan da Allah ke yi ma mutane, hatta ɗaliban da kake karantarwa, za ka karantar da ɗalibi kuma Allah zai ba shi wani kaso na ilimin da kai baka da shi wani lokaci. Ana samun haka. To babinka da kana faɗa da ɗalibinka ba ne, ai abin farin cikinka ne ma Allah ya tada kamanka ko fiyanka a tare da kai. Ka kaddara da ɗanka in ka taɓa haihuwa, shin kana so ɗanka ya zama kamanka ko kana so ya fika? Galibin ka za ka ga ka so ɗanka ya fika. To ɗalibai ma haka ya kamata su kuma su zama masu ladabi da tarbiyya don a samu haɗin kan al'umma da cin nasarar rayuwa. Allah ya mana gamdakatar. Sai bai'a ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce walaysa fi unuqihi bai'atun, Ma'anan bai'a ya ce mu'ahadatun ala ta'a, babu wani alkawari na biyayya ga shugabancin musulunci a tare da shi. Sai na uku, maitatar jahiliya, mutuwan jahiliya shine fauda, wato mutuwar rububi. Wanda ya mutu baya ƙarƙashin wani shugabanci na addini, baya mutuwa irin mutuwar rububi kawai. Shay'un min fiqhil hadith, daga cikin ilimin da za mu amfana da shi a wannan hadisi. Na farko, wujubu ta'ati umara'il muslimin, wajibi ne yin da'a ga shugabannin al'ummar musulmi. Shugabannin musulmi wajibi ne a yi da'a a gare su, ai bi ma'ana a cikin abin da ba saɓan Allah ba ne. Na biyu, azmu zambil khuruj ala alal a'imma, mun fahimci girman zunubin fito na fito ko ficewa daga jagorancin waɗanda suke shugabanni na al'umma. Al'a'imma ɗin nan, Malam Usaimin ya ce su ne malaman addini da shugabanni. Na uku, anna aqibatal kharij min ta'ati al-amir sayyi'atun yawm al-qiyamah. Lalle uquban mutumin da ya fice daga yi ma shugaba da'a, uqubansa mummuna ce a ranar alkiyama, Allah baya maraba da ita. Al-hadith al-khamis wa thalathun, sai hadisi na 35. Malaka an Abi Hurairata, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man ata arrafan, duk wanda ya je wurin wani dan duba mai buga ƙasa ya ce kaza, wani abu da ya ɓace ce na wuri kaza, sai dai yana cikin wahala, ko an sace mata gwal a gidan biki, ya ce wanda ta ɗauka 'yar kusa ce ba 'yar nesa ba ne, ko a ce wanda ta ɗauka baƙuwa ne, yana nan an matsa za a gani, yana nan bai wuce wuri kaza ba, arraf. Ko ya kalli tafin hannun mutum ya ce to kai za ka haihu kaza, kun fahimta? Ko kuma wane zai kuɗi. Wanda ya taba kallo na ya ce ai wai ya kalli tafin hannunmu, yana kallo ana zuwa a nuna mai kalla tun muna yara, ya kalli na wai ba zan kuɗi ba. Na ce wallahi ƙarya kake yi, na rantse da Allah ƙarya kake yi. Haba malam, ai mu kuɗi ma a gadon gidanmu yake ma tun kan ka duba. To gashi kuwa Allah ya mai tsawon rai, kuma wallahi na je Zariyar lokaci sai na taimake shi, na ce an daina, ya ce an daina, ai mun gane ƙarya ne. Ya ce to zo ka amci na goro, miskini talaka. Haba malam, ai arziki wurin Allah yake, in ya ba da ya badu, in ya hana kuma ba mai ba da. Wai fa a wurin ma mai waina yake wannan, kai ka san yunwa ma ta kaɗo shi alaji, yunwa ne. Duk yawancin masu wannan abin da ga a wurin Allah ba ku mu samu suke, kuma in sun gama sai a ce ka ba da na goro. Mugu, ba ka san da kuɗi yake ba, tun da ka sani ka samo mana, har sai ka nemi na goro. Allah ya shirya. Auka, amin ya rab. Auka hinan, ko mai kulumboto, boka dai duk muke ce musu, amma za mu je da malam ya rabe sa ƙasa. Dukkan su ko sahir duk ana kiransu da wannan. Fasaddaqahu, duk wanda ya je wurin irin waɗannan ya gaskata su, bi ma ya kulu, da abin da yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ya kwana da sanin ya butulce, ya kafirce wa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rawahu al-Hakim, Hakim ya ruwaito, hadisi na 15. Wane ne Abi Hurairah? Mun riga mun san shi. Ba'du gharibul hadith, ɓangaren wasu bakin kalmomi na hadisin. Kalman arraf da ya zo a cikin hadisin shine man yukhbiru anil ghaibiyati almustaqbila, shine wanda zai rinka ba da labari game da abubuwan da suka faku wanda za su faru nan gaba. Kamar da yadda na gaya muku, a ce wancan za ta haihu, wane ba zai aure ba, wane kaza, wane zai zama sarki, ƙarya ne. Na'am, bala'in gaske kam shine al'arraf, wanda zai rinka faɗin abin da ya faku na nan gaba wanda bai riga ya faru ba. Kahin kuma sitti mala ya ce man yakhbir, shine wanda zai ba da labari anil ghaibiyatil madiyya, dangane da abubuwan da suka shuɗe ba a san su ba a baya. Yace ai zamanin da can an yi wani mutum mai kaza wanda ya riga ya wuce, kuma ba gaskiya ba ne. Shay'un min fiqh hadith, daga cikin ilimin da za mu amfana da shi a wannan hadisi, na farko, anna ityan al-kahin min kaba'ir dhunub, lallai zuwa wurin boka yana daga cikin manyan zunubai, ko shakka babu. Na biyu, anna tasdiq al-kahin, gaskata boka ɗin nan, aw al-arraf, ko mai duba, Yu'addi ila al-kufr, wannan yana kai mutum zuwa ga kafirci, yana buɗe masa kofan da zai zakewa kafirci. Allah ka tsare mu. Na uku, annahu yajibu ala al-muslim, ya zama tilas, wajibi akan duk wani musulmi, an ya tawakkala ala Allah, da ya dogara ga Allah, wa yu'minu bil qadar, ya kuma imani da kaddara, ya sani khairihi wa sharrihi, mai daɗin sa da mara daɗin sa, dukkaninsu daga Allah suke, kuma Allah bai taɓa yin abinda babu hikima a cikinsa ba. الحديث السادس والثلاثون، حديثنا 37، أنا da shida, عفوا، 36. An Abdullahi bin Umar, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare shi da Sayyidina Umar. Qala, Abdullahi bin Umar ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, thalathatun, mutane uku, la yadkhuluna aljanna, wallahi ba za su shiga aljanna ba. Na farkon su, al'aqu walidaihi, mutumin da ke saba ma iyayensa, wadiyuth, da mutum mara kishi, wa rajlatun nisa'i, da kuma mace mai shigan maza wanda take ƙoƙarin mai da kanta, wa rajlatun nisa'i ko haka ne, da mace ne mai mai da kanta maza kenan, ko mai mai da kanta kamar namiji, ta aski, ta kaza, ta kaza da sauransu, ta sa kaya da makamantan wannan. Malai ce ba'du gharibul hadith, ɗaiɗaikun kalmomin da suka zo a cikin hadisin shi zai fayyace muku. Na farko, addiyuth, wanda ake ce ma addiyuth, mara kishi. Ban san sunansa guda ɗaya a Hausa ba, amma na san ba za a rasa ba. Kila mu ce gaɓo kenan ko makamancin wannan, inda mutumin da bai kishin iyalansa ai gaɓo ne. Shine alladhi ya'lamu al-qabiha fi ahlihi wa la yubali, shine mutumin da zai ga mummunan abu a cikin iyalansa amma bai damu ba. Yarsa tana fita tsirara, yarsa tana riƙe hannun maza suna tafiya akan titi. A unguwarmu akwai wata makaranta da ake wani irin fasikanci da jimawa. Malam Imam Sa'idu Abubakar lokacin yana raye, Allah ji kansa da rahama, case ya case, aka zo aka ce a samu PTA, a samu principal, a waye waye. Ƙarshe aka ce akwai wata yarinya ce fitsararriya a makaranta, ita take lalata 'ya'yan jama'a. A ina take? Aka ce a unguwarmu take. Waye mahaifinta? An san shi. Aka wakilta wasu daga cikin ɗalibai su je su samu mahaifin a yi mai nasiha saboda a ɗauki mataki. Kun sa abin da mahaifinta ya faɗa? Wallahi cewa yi, ku ƙyale ta, ba dai ba ƙuruwa ne, ba dai zina ba ne, dan ubanta za ta bari da kanta. Ka ji sakarai da kiki. Abin da ya faɗa kenan. Tun daga nan tawagar ta watse. To ya lami ya la'ayi? Ba ni cikin wanda suka je, amma wanda suka je akwai Malam Suleiman Na'ibi namu. Abin da suke faɗa kenan, dan kaza kazanta ba dai zina ba ne, ai ma za ta bari, ko ku ƙyale ta. To kaga addiyuth kenan. An gane wannan? Samari su ta shigo maka gida ko yaya, ga ka da yara 'yan mata, mutum ba zai sallama ba sai ya turo ƙofa shigo gidanka. Kuma ko annabi ne shi, ka san fitina ne. Shi kenan, ba za ka hana ba. Wani ma bai san inda 'ya'yansa suke kwana ba, har da matan bai damu ba, bai sani ba. Sun kwana gida, ba su kwana gida ba, bai sani ba. Wani saurayi ya fito ya rinka ya mai da gidanka gidansu, nan yake kwana. Kuma a wani ma ya shigo a shaye-shaye, wasu su shigo da 'yan mata, baka damu ba. Addiyuth. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan ba za su taɓa shiga aljanna ba, mai saba ma iyaye, wannan wanda bai da kishi. Sannan sai wannan rajulatin nisa'i din, ya ce imra'atun, ita ce macen da ta tashabbahu bir rijal, take kamancece da maza, fi libasiha, wurin sa tufafinta, wa hay'atiha, da yanayinta. Shine muka ce kaman aski. Ai mata su ba san su da gashi ba ne, to sai ta yi aski, ta ƙi sa ɗan kunni, ta ƙi sa tozali, ta ƙi kaza, duk wani abu da zai nuna alaman mace ce ita, sai ta ƙoƙarin mai da kanta kamar namiji. To su ne waɗannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za su shiga aljanna ba. Kamar yadda shi ma ɗan daudu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine masa albarka. Shaunun fiqil hadith, daga cikin ilimin da za mu amfana a cikin wannan hadisi, yan uwa, Shine na farko, min adh-dhunubil muhlika, yana daga cikin zunubi mai halakarwa, uququl walidain, saba ma iyaye. Na biyu, addiyafatu min akbaril kaba'ir, mun fahimci cewa rashin kishin iyali yana daga cikin manyan zunubai, almani'atu, irin zunuban da suke hana mutum min dukhulil janna, ya samu shiga aljanna. Sai na uku, annahi an tashabbuhin nisa'i bir rijal, mun fahimci hadisin ya hana mata su kamanceceniya da maza, wa annahu, kuma mun fahimci kamanceceniyar mace da namiji, te kama da namiji, min adh-dhunubil kibar, yana daga cikin manyan zunubai. Na huɗu, la yamna'u al-islamu al-mar'a, musulunci baya hana mace an ta tashabbaha bir rijali fil ilmi war ra'ayi, akan te kamanceceniya da maza a ilimi da kuma ra'ayi na fatawa idan tana da ilimin da ya kai. Ai bi ma'ana wancan kamanceceniyan banda ilimi, ilimi sakakke ne, kowa ana buƙatar shi da ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an koyar da Nana Hafsa ilimi. Ina fata mun fahimci wannan. Kuma yakan koyar da mata. Kaga kenan wannan ya nuna cewa mene, ba laifi ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya ce da su, ya ma'asharan nisa, ya ku mata, tasaddaqna, ku rinka yin sadaka. Kaga ashe wannan ya nuna ba kamanceceniya ba ne. Sannan mun faɗi na Aisha radiyallahu anha tana yin fatawa. Kaga ai wannan ba kamanceceniya da maza ba ne. Da haramun ne wallahi, da ko sahabbai ba za su bari haka ya faru ba. Ina fata an gane wannan. الحديث 37، حديثنا 37، عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man qatala nafsahu bi hadidatin, duk wanda ya kashe kansa, hadid shine bakin ƙarfe ko? To amma za mu fahimci abin da yake nufi da hadid din a gaba. Fa hadidatuhu fi yadihi, ran alkiyama za a tashe shi da karfen nan a hannunsa, ya tawajja'u biha, yana sukan kansa da ita, fi batnihi, a cikinsa, yana caka ma cikinsa wannan karfen makamin, fi nari jahannam, kuma zai rinka makansa haka ne a cikin wutan jahannama, khalidan mukhalladan fiha, yana mai dawwama, ya dawwama kuma dawwami a cikin wutan abadan, har abada ba zai fita ba. Dan wannan aiki kusan kaman kafirci ne. Wa man qatala nafsahu bi summin, haka nan wanda ya kashe kansa da guba, ya sha guba dan ya kashe kansa. Naga wani matashi da ya ce wai shi rayuwa ta mai kunci, sun gama jami'a duk abokan shi sun yi kuɗi, shi bai kuɗi ba, bai samu aikin yi ba, bai da kowa, kawai sai ya sha guba, ya rubuta wasiƙa ya sha guba ya kashe kanshi. Kaga illan kafirci. Allah ka tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man qatala nafsahu bi summin, mutumin da ya kashe kansa da guba, fasummuhu fi yadihi, zai tashi ran alkiyama ga wannan guban a hannunsa, ya tahassahu, yana kwankwadan wannan guban, fi nari jahannam, a cikin wutan jahannama, khalidan mukhalladan fiha abadan, kuma yana mai dawwama a wutan jahannama din. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 5778 da Imam Muslim hadisi na 109. Ba'du gharibul hadith, bakin kalmomin da suka zo a cikin hadisin. Na farko hadida, malai ce sikin, shine aska da mutum zai daga kaman wuka kenan ko makamantansu. Aw saifun, ko mutumin da ya kashe kanshi da takobi. Aw sammun, ko kuma guba da mutum zai sha, da yana ɗaukan ma'anan hadid. Ya tawajja'a, ya tawajja'a shine yat'anu, yana suka, zai rinka soka ma kansa. Sannan sai summun ɗin nan shine malai ce maddatu qatila, maddatun qatilatun, shine wani sinadari wanda yake kisa, shine guba din dai, ko kamar su fiya fiya waye da sauransu. Ya tahassa ay ya tajarra'u, yana kwankwada. Shay'un min fiqh hadith, fiqhun da za mu amfana na ilimi a cikin wannan hadisi shine na farko, annal insana laysa milkan li nafsihi, lallai dan adam bai mallaki kansa ba. Ba wani mutum da ke mulkan kansa. Allah subhanahu ta'ala shi ya mulke mu, shi ke da mu, shi ke sa mu abin da za mu yi, don haka kuma ya hana mu kashe kawunan mu. Innama huwa milkul lahi ta'ala, lallai duk wani mutum mallakan Allah ne. Allah ne ya mallaki kowa, shi ne rabbul alamin ko kuma shi ne ke gudanar da al'amarin kowa. Khaliquhu wa musawwiruhu, Allah shine wanda ya halicci dan adam kuma shi yake juya yake sawwara dan adam yanda ya so. Na biyu, azmu dhanbi qatl insani nafsahu, mun fahimci girman zunubin dan adam ya kashe kansa. Na uku, Yajibu alal muslim, ya zama wajibi akan dukkan musulmi, an yasbira ala shada'idid duniya, da ya haƙuri akan wahalhalu da ake riskansu a nan gidan duniya, wa masa'ibuha, da jarabawoyi da suke samun ɗan adam. Allah ka ba mu haƙuri, ka ba mu lada. Na huɗu, kada an yabluga qatla al-insani nafsahu azmu dhanbi shirk. In mun fahimci hadisin da kyau, za mu gane cewa yayi kiris, kada kenan, yayi kiris, yayi gab, yayi kusa, an yabluga qatla al-insani nafsahu, hukuncin mutumin da ya kashe kansa, girman zunubin yayi daidai da azmu dhanbi shirk, daidai da zunubin wanda ya shirka. Kaɗan ya rage wanda ya kashe kansa a ce masa mushriki, yayi mutuwar shirka. Mun fahimci abin da malam ke nufi. Alhadithu thamin wa thalathun, sai hadisi na 88, na jajibarin jajibari kenan ko. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: ma min nabiyyin ba'athahu Allah fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyun. Ba ma min nabiyyin, da ɗai babu wani annabi ko guda ɗaya, ba'athahu Allah fi ummatin qabli, wanda Allah ya aiko shi ya tado da shi a cikin wata al'umma gabanin zuwa na, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face sai ya kasance a cikin al'umman da aka aiko shi a cikin su yana da mataimaka, wa ashabun, kuma yana da sahabbai, abokanan shawara da abokanan tafiya. Ya khuduna bi sunnatihi, waɗannan mataimakan da sahabban suna riko da shiriyansa, wa yaktaduna bi amrihi, kuma suna koyi, suna shiryuwa da umarninsa. Thumma innaha, sannan idan tafiya ce tafiya, takhlufu min ba'dihim, za a zo a maye a bayansu khulufun, masharranta, shine fa khalafa min ba'dihim khalfun khuluf, za a samu wasu masharranta, yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗin abin da ba su aikatawa, maƙaryata ne su. Wa yaf'aluna ma la yu'marun, kuma suna aikata abin da ba shari'a ta umurce su ba. Faman jahadahum biyadihi, irin waɗannan mutane duk wanda ya yaƙe su da hannunsa idan shi shugaba ne, fa huwa mu'min, wannan mumini ne, ko biyadihi, da alƙalaminsa. Wa man jahadahum bilisanihi, haka nan wanda ya yaƙe su da harshensa wurin wa'azi da karantarwa, fa huwa mu'min, wannan shi ma mumini ne. Wa man jahadahum bi qalbihi, wanda ya kyamace su a zuciyarsa amma yana da rauni, ba zai iya rubutu ba, ba zai iya hanawa da ƙarfi ba, ba zai iya magana ba, amma ransa ba ta so, fa huwa mu'min, shi ma yana kan katanga dai, amma mumini ne. Wa laysa wara'a zalika min al-iman, babu wani abu da ya saura na imani bayan waɗannan matakai da ni na faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya saura habbatu khardalin, daidai da ƙwayan komayya, ai bi ma'ana ko mun kankantan imani ba za a same shi ba, da an zo ƙarshe, daga nan sai munafurci da kafirci su shigo. Tarjamatu sahabi, wane ne Abdullah ibn Mas'ud? Sabaqat, mun riga mun ji shi. Ba'du gharibul hadith, sashin kalmomin hadisai da suke buƙatan sharhi. Na farko, hawariyun, su wane ne mataimaka? Ansar, su ne mataimaka, amma kuma asfiya, zaɓaɓɓu. Zaɓaɓɓu mai ma'ana mataimakan waɗanda suna jikinka masu tsarkin zuciya, wanda suke jin kai su ne, su kai ne. Akwai wanda suna taimaka maka amma kuma ba da son ransu ba ne, sun yi ne akan dole. Akwai waɗanda kuma suna taimaka maka ransu na so, sun zaɓi su rayu tare da kai, su zauna da kai, su ne hawariyun ɗin. An gane? Allah ka azurta mu da su. Na biyu shine khuluf da aka faɗa, jam'u khalfun, jam'i ne na kalmar khalfu. Wa huwa, abin da ku ake nufi da shi shine man ya'ti ba'du bi sharrin, mutumin da zai biyo daga bayan alkhairi sai ya biyo baya da sharri, shine yanda muka yi bayani dai a baya. Khardal da aka faɗa, daidai da ƙwayan komayya, ai bi ma'ana malai ce nabatun, wani tsiro ne, yadrabu bihi al, wanda ake buga misali da shi, fi sigari, wurin kankanta. Nan ya rubutun ne ya haɗe sa fayas sagari ko fi sigari ne, kuskuren kwamfuta ne, in ya raba za ka ga ya baka daidai.
Shay'un min fiqhil hadith, daga cikin ilimin da za mu amfana da shi a wannan hadisi, na farko, annal khaira yabqa fil umma, lalle alkhairi zai ci gaba da wanzuwa a cikin al'umma musulmi, idan kana fiha, matuƙar a cikin al'umma musulmin nan akwai amirun bil ma'ruf, wanda yake umarni da kyakkyawa, wana masu umarni da kyakkyawa, amiruna bil ma'ruf, masu umarni da kyakkyawa, wana huna anil munkar, da masu hani da mummuna. In dai akwai su, to al'umma za ta zauna lafiya. Na biyu, annal jihad fil islam ala maratibin wa anwa'. Mun fahimci jihadi a musulunci mataki daban-daban ne, nau'uka daban-daban ne. Wani da ƙarfi zai yi, shugaba ne shi. Wani da harshe zai yi, malami ne shi. Wani da zuciya ne zai, mabiyi ne da bayan da ya iya, an fi ƙarfin shi. An fahimta ko? Yawwa. Sai na uku, anna maqsudal jihad fil islam, mun fahimci ashe abin da ake nufi da jihadi a musulunci huwa izalatul munkar, shine a kawar da mummuna, wa nashrul hasanat, a yada abin da yake kyakkyawa ne. Na huɗu, annal amra bil ma'ruf, mun fahimci lalle umarni da kyakkyawa, liqamati ta'at, ana yin sa ne don a tsaida da'a ga Allah, a sa mutane su bi Allah. Wannahi anil munkar, sannan kuma ana hani da mummunan abu ne, limukafahati adh-dhunub, saboda a kore zunubai, min al-iman, gabarin imani. Ya zamto dan in an bar zunubi to imani ba zai zauna ba, amma idan an kore zunubi to imani zai zauna. Alhadithu tasi wa thalathun, hadisi na kusa da ƙarshe. Malici an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, la yazni dhani hina yazni wa huwa mu'min, mutum ba zai taɓa yin zina ba a yayin da yake zina kuma ya zamto mai cikakken imani. Wala yasriqu sariqu, haka nan barawo ba zai sata ba, hina yasriqu, alhalin lokacin da ya satan nan, wa huwa mu'min, kuma a ce yana da imani. Wala yashribu al-khamr, babu wanda zai sha giya ko duk wani kayan maye, duk wani abin da ke sa maye shi ake ce ma giya. Hina yashribuha, kuma ya zamto lokacin da yake shan giyan nan, wa huwa mu'min, yana cikin rigar imani. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi na 2475 da Imam Muslim hadisi na 57. Malai ce ba'du gharibul hadith, sashin tunda mun san waye Abi Huraira ko, sashin wasu bakin kalmomi a cikin wannan hadisi. Na farko malai ce huwa mu'min da aka faɗa a cikin wannan hadisi, ai kamilu iman, imanun kamilu imanin, ya zamto mai cikakken imani. Mazinaci ba za a ce mai kafiri ba, amma yayi kaba'ira, ya cancanci azaban Allah. In Allah mai azaba yi adalci, in ya yafe masa rahamarsa ne, ganin damansa ne. Amma dai barawo da mai shan giya ba kafirai ba ne, akwai musulunci tare da su, sai dai suna fuskantar barazanar shiga wuta. Ita wuta kuwa ko na sakan ɗaya ne ba alkhairi a shiganta. Don haka Allah ya shirya, a kuma tuba, a daina, a ji tsoron Allah. Shay'un min fiqhil hadith, wani ɓangare na ilimin da za mu amfana da shi a wannan hadisi. Na farko, anna zina, lalle mun fahimci zina, wasaraka, da sata, wa sharbul khamr, da shan giya, min kaba'iriz dhunubi, suna daga cikin manyan zunubai. Na biyu, anna dhunuba, lalle mun fahimci zunubai ɗin nan, tanqusu imanu sahibuha, suna tauyewa su rage imanin ma'abocinsu masu aikata su. Na uku, annal imana yazidu bi ta'a, wannan aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a. Lallai imani yana karuwa ne kadai ta hanyar yi ma Allah biyayya. Wa yanqusu bil ma'siya, kuma yana raguwa da saban Allah subhanahu wa ta'ala. الحديث الأربعون، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. حديثنا 40 نقرشي، مالك عن معاوية رضي الله عنه، an karɓo daga Mu'awiya ɗan Abu Sufyan, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi ina kira gare mu mu je mu saurari laccan babban malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda akan Mu'awiya radiyallahu anhu. Idan baka taɓa jin wannan lacca ba, guda biyu ne, ka je ka neme su ka ji su. Lallai yana da fa'ida, yana da muhimmanci, wani karatu ne mai zaman kansa, kuma malam ya yi ma laccan nan adalci ta ƙarshe wurin fitarwa da fa'idantarwa na ilimi. Haka muna kira ga duk wanda Ya ji wannan, ya ƙoƙari ya nemi wannan lacca, ya neme ta ko a intanet ne ya saurara. Allah ya saka malam da alkhairi. Malam ya ce ƙala Muawiya radiyallahu anhu ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, kullu dhanbin, duk wani zunubi da mutane suke aikatawa, asallahu an yaghfirahu, ana kyautata zaton Allah zai iya yafe ma mutum wannan laifin kowane iri ne, illar rajula, wanda kawai ba za a yafe masa ba face mutumin da, ar-rajulu a nan ya shafi hadda mace, yaqtulul mu'mina muta'ammida, wanda ya kashe mumini da gangan, wanda ya kashe mumini ne da gangan, awin rajul, ko kuma mutumin da ya mutu, ya faɗi ya mutu kafiran, yana kafiri, babu imani tare da shi. To waɗan zunubi gaskiyan magana suna daga cikin wanda ba a sa ran Allah zai gafarta ma mutum. Malai ce Imamun Nasa'i rawaito hadisi na 3995 bi isnadin sahih, da isnadi wanda yake ingantacce. Tarjamatu sahabi, wane ne Muawiya bin Abi Sufyan? Malai ce huwa Muawiya bin Abi Sufyan, ciwon idan marasa kunya kenan. Sakhrun, asalin sunanta shine Sakhar, ko asalin sunan shine Sakhar, wato sunan mahaifin Abi Huraira kenan. Na'am, sunan shi kenan Sakhar ba bin Harb bin Umayya bin Abd Shams bin Abd Manaf al-Qurashi al-Umawi, khalil mu'minin, shugaban mu'minai, wa amiruhum, kuma jagoransu, ba da Ali bin Abi Talib, bayan shuɗewar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kaga masu zagin shi bai kamata zage shi, saboda yan Shi'a ke zagin shi, kuma su yan Shi'a sun ce ma Sayyidina Ali matsayin Allah yake, matsayin da suke bashi na Allah ne. Bal ma abin da suke cewa shine annabcin da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kuskure mala'ika Jibril yayi, a Sayyidina Ali aka ce ya ba, sai ya kuskure. To anan mu kuma sai mu tambaye su, Allah ke ne ya kuskure? Saboda Allah ta'ala ya tsarkake mala'ika Jibril, ya ce muta'in thamma amin, ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Kun fahimci wannan magana? Ko da suna da maganganun da ke da muni da yawa, sun ce duk annabin da Abubakar ne khalifansa, wannan annabin ba annabinsu ba ne, khalifan ba khalifansu ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce dakhaltu ana Abubakar wa Umar, na shigo musuluncin nan ne da Sayyidina Abubakar da Umar. Duniyan nan ma awaji ya dogon zango kasu yanke su yi min sharri ne yasa nake jira. Ka dawo? To. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan su abin da suka faɗa 'yan Shi'a cewa suke duk annabin da khalifansa shine Sayyidina Abubakar, wannan annabin ba annabin su ba ne, khalifan nan ba khalifan su ba ne. Sannan mu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa dakhaltu ana Abubakar wa Umar, ko na shigo ne da tare da Sayyidina Abubakar da Umar, na fita tare da Sayyidina Abubakar da Umar. Aka ce duk duniya wa ka fi so? Yace na Aisha. Aka ce minar rijal, a maza ce abiha, mahaifinta mana. Ya la ku tambaya. Yace law kana ba'di nabiyyan lakana Abubakar, ai inda da wani annabi baya na Sayyidina Abubakar ne. Ba wanda musulunci ya karɓi dukiyarsa ya ce tsarkakakke ne sai nashi kai tsaye. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al'a'la. A ƙarshe Allah ya ce wala sawfa yarda, da sannu zami mai kyautar da sai da shi dan aljanna ne. Jama'a mun fahimci wannan? Akai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin cewa za a shiga aljanna daraja kaza, daraja kaza, daraja kaza, daraja kaza, har so takwas. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama lissafawa na takwas ɗin, Sayyidina Abubakar ya ce nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana cikin sai Abubakar, wannan ba babu wai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai hijira, ya ce ma Sayyidina Abubakar, umurci iyalanka su bani wuri, zan magana da kai magana mai nauyi. Yace iyalaina iyalanka ne, bi ma'ana ba za su ci amananka ba. Yace to Allah ya ce ai hijira. Buɗan bakin sai ya ce as-suhba, as-suhba, as-suhba ya Rasulullah.
Da ni, da ni, da ni, da ni Allah ya ce. Wannan hijiran fa mutuwa ne fa a cikin ta fa, daji ne, zakuna ne, zafin rana, makiya za su bi, harbi sara za a bi ku da shi. Yace da ni za a yi, ya ce da kai Allah ya ce a tafi da kai. Duk familin duniya ba familin da suka taimaki sunna na sallallahu alaihi kan familin Sayyidina Abubakar. Faɗa gaba gadi. Abdurrahman ɗansa shi ya zama spy, shine DSS ɗinsu, shi ke zuwa ji me ake faɗi a gari, ya je cikin kogo ya ba su bayani su san da a shawaran inda za a bi gobe. Ɗiyarsa Asma ita take dafa abinci ta kai cikin kogo. Wata rana ta dafa abincin, za ta ɗaure, ta tattali abincin, ta ga ba abu mai ƙarfi da zai ɗaure mata ta hau kogo da kyau, sai ta ɗauki after dress ɗinta a bayan nan mai ɗan karan tsadan da kuke sa mafi tsada, sai ta yaga shi gida biyu, kawai ta ɗaura abincin da shi. Kawai Allah aika mala'ika Jibril ranar sallallahu alaihi ya ce idan Nana Asma'u ta zo, a ce Allah ce da ita zatin nitaqaini fil janna, an ba ta wasu ɗamarorin, wasu mayafan guda biyu na aljanna suna jiranta. Inda ce wannan abun ni na je, yana na Abu Quraish a garin Makka. Inda ta tsaya te wannan abun yanzu an mai da shi masallaci. Ni yin sallah a masallacin ban san so nawa ba wallahi. Ni dai an muka bar unguwan na kasa zuwa in shiga da kafa, sai dai in za a je da mota ya fi ma sauƙi. Amma mace ce sai ta kai, idan ta kai sai ta zo ta koro dabbobi su tattaka sahun kafanta saboda kar a gane. Ka ji dabara. Mu ko yanzu malam duk yan Kannywood da Bollywood ake fama da su. Ana shi yasa malaman tarihi suka ce idan ana so mace ta tsina na wani abu na gari, to a sanar da ita tarihin Nana Asma'u kafin ta balaga. Idan ana so namiji ya zama wani abu nagari, a sanar da shi tarihin Mus'ab bin Umair kafin ya balaga. To wannan Nana Asma din diyar Sayyidina Abubakar ce, Nana Aisha diyar Sayyidina Abubakar ne, Abdurrahman ɗin nan ma'aikaci dan Sayyidina Abubakar ne. Kaga da Allah ya zaɓe shi, kaga da Allah abu. Sannan wani ya zo kuma ya ce shi zai zaga, shi zai la'anta. Dan Allah a tuna, ka duba ƙarshen magana dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ga kabarinsa, ga kabarin Sayyidina Abubakar. Yanzu Allah zai aje kabarin annabinsa a kusa da wanda bai so, a kusa da wanda bai abu. Kai da Allah ya je ya dawo ma ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Sayyidina Abubakar ya daina tada hankalin shi, zan taimake ku. Idh yaqulu li sahibhi huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Abu biyu ne. Na farko, kakkai bakin ciki. Allah ya ce kwantar da hankalinka dan gida Abi Quhafa, kakkai bakin ciki, duk abin da mun rasa a duniya Allah zai bamu wanda ya fi shi a gaba, kuma an bayar. Ita ce inna fatahna laka fathan mubina. Sannan abin da yafi wannan daɗi, inna Allaha ma'ana, Allah na tare da mu. Ma'iya ta rahama, ma'iya ta taimako, ma'iya ta jin kai, ma'iya ta albarka har a tashi alkiyama, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Allah ya taimake mu. To shine Abu Sufyan amiruhum, shine shugaban mu'minai ba da Ali bin Abi Talib radiyallahu an. Ku ya haƙuri da abu ya zo ta ka aqida, dole ai bayanin sai da ya kamata. Wa huwa min kuttabil wahyi. Muawiyah bin Abi Sufyan yana cikin waɗanda suke rubuta wahayi. Yanzu Allah zai sa wani ya rubuta wahayinsa kuma bai yarda da shi ba? Yanzu kai zaka ɗauki sakataren da bai iya ba, ko zaka ɗauki sakataren da bai cancanta ba? Har fa interview ake kafin a ɗauki sakatare. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ɗauki Muawiya a matsayin sakatarensa, kai kuma kana tsine masa. Allah ya shirya. Tuwfiya, ya rasu sana 60, shekara ta 60 lil hijra, bayan hijira. Ba'd gharibul hadith, bakin kalmomin da suka zo a hadisin, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam muta'ammidan, da gangan, shine qasidan, yana ba kuskure ba, saboda wanda ya kashe wani akan kuskure ba a masa laifin hukunci na kisa idan kuskure ne. Kamar yadda muka faɗa, Huzaifatu bin al-Yaman, sabanin sallallahu alaihi su suka rinka saran mahaifin shi a cikin duhun dare, sun ɗauka wani kafiri ne ya kawo samame zai cutar da su ko zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Huzaifa na kallon shi ya gane mahaifinsa ne. Nan da na ɗaga murya ce, "Mahaifina ne jama'a." Hankalin sai da jikinsu suna haskawa, aka ga shi ne Huzaifa, mahaifinsa fa. Amma ce, "Allah ya yafe muku, na san ba da sanin ku ba ne." Ka ji imani da yanwantaka addini malam. Sannan suka nemi gafaran Allah, kuma Allah ya yafe musu akan wannan, shi kuma Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Shay'un min fiqh hadith, daga cikin darussan da zamu ɗauka wannan hadisi shine azmu dhanbi qatl al-mu'mini amdan, Za girman zunubin kashe mumini amdan, da gangan, hatta jama'a bainahu, ta yanda har muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin nan ya hada kashe mumini da gangan wa bainal kufri billahi, da kafirci wa Allah ta'ala. Sai na biyu, anna Allah ta'ala yaghfiru dhunuba jami'an illa hadaini. Lalle mun fahimci Allah ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗayansu in ban da waɗannan zunubai guda biyu. Shine wanne? Na farko, mutumin da ya kashe mumini da gangar, mutumin da ya mutu a kafirci. Na ƙarshe shine anna babat taubati maftuh, lallai babin tuba a buɗe take lil abdi, ga kowane bawa, mace ce ko namiji, musulmi ne ko kafiri ne. Ko kafiri ne ya tuba, Allah yana karɓan tuban shi. Ko fasiki ne mutum ya tuba, Allah yana karɓan tuban shi. Bal ma ba karɓa ba, in ya tuba tuba na gaskiya, Allah yana maida zunubin shi na baya koma lada, Allah ya bashi kyautar ladan, kamar yadda Suratul Furqan ta faɗa: illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika mene yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ka sa mu cikin masu yawaita tuba. To wannan Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe ga bawansa hatta ya mutu, har sai ya mutu. Khitamuhu misk. Rufewa, malai ce al-khatima. Hadhihi 40 hadithan, yan uwa, waɗannan su ne hadisai guda 40 da muka ji, min aqwali rasulina al-karim, daga cikin maganganun annabinmu mai karamci mai daraja, sallallahu alaihi wasallam, in taqainaha, wanda mun tato su ne, min kutubi sunna, daga cikin littattafan sunna almuta'ammida, wanda ake dogaro da su, ake kafa hujja da su a musulunci. Kuma ba komai yasa muka yi haka ba, litazkiri anfusina, sai dan mu tunatar da kanmu dangane da illan zunubai da yanda za mu kuɓuce mu nisance su, wa bi mughbati dhunub, da kuma mu tunatar da kanmu game da tarkon da zunubai suke ma dan adam, allati nahana Allah ta'ala, wanda Allah subhanahu ta'ala ya hane mu, min iqtirafiha, akan aikata su. Allah ya hane mu daga aikata zunubai. Wa amarana, kuma Allah madaukin sarki ya umurce mu, bil istighfar, da mu rinka neman gafaran Allah, wa tauba, mu rinka tuba, min ha, daga waɗannan zunubai din. Wa dhakarnaha mukhtalifa al mawdu'at, mun ambaci waɗannan hadisai a bisa mawdu'ai daban-daban kuma wurare daban-daban, muttafiqatul maqasid, amma dukkan su dai manufan su ɗaya ne, mun sun yi tarayya wurin manufa ɗaya na shine a fahimci zunubi a kuma nisance shi. In wannan hadisi ya kawo illan kaza, sai wance kawo illan kaza, shine abin da yake nufi. Sun ja da ba akan maudu'i ɗaya muka yi magana na ce nau'i zunubi ɗaya, kama a ce shan giya ko makamancin wannan ba, mun faɗa akan abubuwa da dama. Lihaza, da wannan ne ya sanya, nas'alullaha ta'ala, muke roƙon Allah maɗaukin sarki albarrur rahim, wanda yake mai halitta da jin kai da rahama, an yaj'alaha, ya sanya wannan littafi da muka rubuta, sababan, ya zamto dalili, da tasfiyati qulubina, da zai tsarkake zukatanmu, wa tanqiyatu a'malina, da kuma tsabtace asalin wato ayyukanmu, wa ziyadatu imanina, da kuma ƙara mana imani, wa salahu ahwalina, da kuma gyara yanayinmu. Innahu wali dhalik, lalle Allah shine majibinci akan wannan, wal qadiru alaihi, kuma mai iko akan haka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malai ce Abu Sumayya Bashir Lawal Muhammad, Zaria al-Mubaraka, daga garin Zaria mai tarin albarka. Yau dai ba ni na faɗa ba, balle a ce na yi son rai. To ƴan uwa, wannan shine a taƙaice abin da Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana a ciki. Abinda aka ji na daidai daga Allah ne, ba daga gare mu ba ne. Abinda aka ji na kuskure ko zamiya, tabbas ƙarancin ilimi ne da kuma ajizanci irin na ɗan adam zai haifar da wannan. Don haka Allah da manzansa sun kuɓuta. Abinda kuka ji na kuskure a cikin maganganuna, sarki, wannan ya zamto wani aiki mu a ranar da ya da dukiya ba za su yi amfani ba. Muna da minti 5 zuwa 10, la mana haƙuri mu ƙarisa sai mu sallah kawai gaba ɗaya insha Allah. A waɗannan mintuna zan bayar da su ne ga ɗan uwa Malam Nuruddin Abu Abdurrahman, saboda ya mana tsokaci tunda aka faro dauran nan tare da shi ake yi, kuma yana zaune a tare da mu. Sannan kuma daga cikin fa'idan ba shi daman shine zai mana daura ta gaba wanda za a yi, wanda za ku ji sanarwa idan ya gama bayanan shi a masallacin da za a yi, da littafin da za a yi, da lokacin da za a yi insha Allahu ta'ala. Sau da haka zan ba Malam Nuruddin dama. Idan ina ganin yanzu na sauke nauyi na a babban saura, Saura kuma idan na gayyato ku ɗan bushiya, ina fatan kuma za ku amsa kirana. Saboda haka, yawwa mata kun burge ni, nan na san me zuciya ake faɗa ma biki. In Allah yadda zan shirya wata dauran a masallaci na Mus'ab bin Umair, masallacin Juma'a na Mus'ab bin Umair wanda yake Umar Giwa Road ɗan bushiya, insha Allahu ba da jimawa ba. Zamu, in Malam Nura ya kammala nashi a nan, a can kuma za mu sanar da wanda za mu yi. Mun yadda da cewa karantar da al'umma shine mafita daga dukan wata fitina. Ka ɗauki littafi ka ce ga inda Allah ya ce, ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan shi ke kauda duk wani saɓani, shi ke gina al'umma. Ko da ko za a daɗe ba a je ba, to ita ce dai ƙofar nasara. So da haka ina mana wasulci da jin tsoron Allah da dagewa neman ilimi da kuma neman ilimin domin Allah. Da haka ina gabatar muku da Malam Nuruddin Muhammad Abu Abdurrahman, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Dan uwa, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على ممر الحقب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni ba komai zan faɗi ba wanda bai wuce kalma ɗaya ba kawai zuwa biyu. Malam ya riga da ya gama wannan daura mai mahimmanci. Daura ce wacce take da alaƙa da rayuwanmu gaba ɗaya. Me nake nufi shine, ki ɗauki littafin da ke hannunki ko ka kalli littafin da ke hannunka da kyau, ka dubi sunan littafin, me aka sanya mishi? Tasfiyatul Qulub, tsaftace zukata. Zuciya ita ce gaba mafi mahimmanci a jikin ɗan adam. Ɗan adam, a halittan da Allah ya ma ɗan adam, babu wani gaba mafi mahimmancin da ta kai zuciya, babu shi. Ita ce gaba guda ɗaya da take jagorancin dukkan gangan jikin ɗan adam, domin lalacewanta shine zai janyo azaba na dindindin ga ɗan adam a duniya da lahira. Gyaruwanta kuma shine zai tabbatar ma mutum nagarta da nasara a duniya da lahira. Ya ishe ku ishara hadisi da yake cewa a cikin gangan jikin ɗan adam, ala fil jasadi lamudgha, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya. Idan ta gyaru to dukkan gangan jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan gangan jiki ya lalace. Zuciyan tana da wahalan al'amari. Babu wani abu mai wahalan gaske wurin control ɗinta da iya gyara ta ta tafi daidai kamar zuciyar ɗan adam. Shi yasa hadisin Imamu Ahmad yake cewa, la qalbu ibn Adam ashaddun qilaban min al-qidri idza ijtama'at al-ghalaya. Zuciyar ɗan adam ta fi tsananin jujjuyawa fiye da tukunyan da aka ɗora ta akan wuta tana zaɓarɓaka, tana tafarfasa. Yanda ruwan yake juyawa idan tana tafarfasa, zuciyar ɗan adam ta fi saurin jujjuyawa fiye da wannan ruwa. Yanzun nan daga alkhairi zuwa sharri, daga san alkhairi zuwa ga san sharri, daga mummuna zuwa ga mai kyau. Zuciyar ɗan adam haka take.
Innama masalul qalb ka masali rishatin fi asli shajarati yuqallibuha ar-rihu dhahran wa batana. Hadisin kuwa Imamu Abi Dawud. To ku sani wannan malam ya gama nashi, yanzu abin da ya rage mana shine wannan littafi ya koma abin muraja'an mu a koda yaushe, muna duba alaka domin gyara zukatanmu. Allah muke roƙo da ya ba mu ikon gyara zukatanmu kuma ya kyautata alaƙarmu da mahaliccinmu, ya sa mu wanye da duniya lafiya. Wannan daura da malam ya gabatar, muna roƙo Allah ya sa a mizanin hasanat nashi, kuma ya sa ya zamto sanadiyar tsira a gare shi duniya da lahira, ya jibinci al'amarin shi. Ko kuma da kuka ba da lokacin ku, muna roƙo Allah ya sa Allah ya ce mana ranar gobe kiyama sakamakon mu ita ce gida aljanna gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah zai ce ku tashi daga wannan majalisi, dukkan ku an gafarta muku. Da wannan ne ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.